أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya tare da jinjina da yabawa sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokinmu a daidai wannan lokacin a kuma wannan shafi ta Al'ilmu Zinatul Fata. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. To insha Allah ta'ala, kamar da muka sanar, za mu yi karatu kenan wanda insha Allah ta'ala za mu haska mai faɗi zai faɗa abin da zai faɗa, sai kuma mu wuce littafi mu ga abin da yake faɗin haka ne a littafi akwai ko babu, kamar yadda muka saba hakan. Insha Allah ta'ala ya zama hakan za a yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara. Matattu mu Allah ya fi musu, Allah ya rahamce su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sanya lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Jiya mun yi gaba ta ɗaya a matsayin karya ta 22, ta 21 kai, za mu yi gaba ta gabansa bayan sai mun fara da wancan, mu zo gaba ta gabansa mu karanta littafi mu ga me yake tafiya, sannan mu je Jawahirul Ma'ani kuma mu gani me malami ya ce insha Allah ta'ala. Bari mu duba.
Ɗan bid'a Ibn Taymiyyah da ya tabbatar da cewa lalle lalle sai an kashe wanda ya yi ta'assubi ga mazhabar wani malami mu'ayyan daga cikin malamai guda.
To kun ga wannan gaba shi jiya muka yi, shi jiya muka karanta kuma muka nuna wa duniya wannan magana ba ta da mazauni kwata-kwata, kage ne. Sannan a shari'ance ya aike mun yi magana. Hakanan kuma a Jawahirul Ma'ani ma ya yake, duk mun yi magana mun haska. To yanzu abun da yake tare da wannan gaba shine, idan jiya baka samu ka kira ba akan wannan gaba, yau kana da dama ka kira akan wannan gaba. Karka baran ce da kai ba, ai wannan topic din jiya aka yi ya wuce. Jiya aka yi, in baka samu ka kira ba, ka kira yau, ka ce na kira ne akan topic din jiya. Kana da wannan dama, na baka wannan dama, na baka wannan dama. Idan har kana ganin kana da dalili, tabbas kana da dalili, wallahi tallahi mafi kyau shine ka kira kawai mu nuna wa duniya ga yanda abun yake. In mana janyewa ne mun saba sai mu janye, wannan shine sunnan mu. In gaskiya ne ka tabbatarwa kanka gaskiya ne, sai mu wuce wannan gurin. Yanzu gaba ta biyu za mu saurara sai mu hau kai ga gaba ta biyu. Ko in karanta na tawa daga gaba ta farkon sai yanzu gaba ta biyu.
Sai dan bid'a Ibn Taymiyyah da ya tabbatar da cewa lalle lalle sai an kashe wanda ya yi ta'assubi ga mazhabar wani malami mu'ayyan daga cikin malamai guda. Dan bid'a Ibn Taymiyyah shi ne ya tabbatar da cewa a kashe duk wanda ya bayyana niyya kuma ya israri akan bayyana niyya.
Wannan gaba shi zamu tattauna kai. Shi zamu tattauna kai, amma zan kara nana tashi har yanzu wannan gaba ta biyu.
Dan bid'a Ibn Taymiyyah shi ne ya tabbatar da cewa a kashe duk wanda ya bayyana niyya kuma ya israri akan bayyana niyya.
Kun ji wannan gaba? Daga al'ada ta kenan, zan kara na uku har yanzu.
Dan bid'a Ibn Taymiyyah shi ne ya tabbatar da cewa a kashe duk wanda ya bayyana niyya kuma ya israri akan bayyana niyya.
Masha Allah. Kun ji farko ya bada hukunci. Dan bid'a shine Ibn Taymiyyah.
Don ya ce a kashe wanda ya bayyana niyya kuma ya israri, da Larabci ya faɗa, ya zarce akan bayyana wannan niyya. Ya ce Ibn Taymiyyah ya ce a kashe. Ku yi makinin maganar, don so da yawa idan baka samu gaban magana ba, wallahi ba za ka tattauna da mutum ba. Cewa yayi dan biɗa shine Ibn Taymiyyah, don ya ce a kashe. Gane wannan maganar, ya ce a kashe duk wanda ya bayyana niyya kuma ya yi israri, ma'ana ya zarce da wannan bayyanawa. Bayan me ya zarce? Ya zarce bayan me? Baka karanta gurin ba ko? Ba matsala, zan karanta shi duka. Duk kuma inda ya yi wannan maganar duka a juzu'i na biyu ne, insha Allah ta'ala zan nuna muku gurin na yi magana, i haka ne ko karya ne? In kuma haka ne, me magabata suka faɗa game da irin wannan matsalar? Sannan shi ma Tijani ɗin me ya faɗa game da wannan matsalar? Duba da haka, duk wanda yana ganin haifaffe ne, to ga fili ga mai doki, kawai sai ya kira ya nuna wa duniya abin ba haka ba ne. Wannan shine. To jama'a, gurguje a taƙaice za mu shiga Jawahirul Ma'ani kafin mu je, za mu shiga kai Majmu'ul Fatawa kafin mu je Jawahirul Ma'ani. Tabbas za mu tafi Jawahirul Ma'ani mu ga wannan matsalar a bakin Shehu Tijjani, kashewa za a yi ko ba za a kashe ba? A bakin Shehu Tijjani a kashin akwai ko babu game da irin wannan matsalar, za mu kawo insha Allah ta'ala. To jama'a, ga shi dai ga Majmu'ul Fatawa. Majmu'ul Fatawa ga ta nan, juz'i na biyu, juz'i na 22, afwan, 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 juz'i na 22 ne ba na biyu ba. Juz'i na 22 kenan wannan. Juz'i na 22 kenan, shafi ta 230. Shafi ta 231 da biyu duk akan shi yake magana. Ga gaban tambayan da aka yi masa, kaga wasu ila anin niyya, ga su ila kuna kallo anin niyya, an tambaye shi akan niyya. Ina ga kaman kyamaran, yawwa, ina so ya zauna muku santa, kuna kallon sa yanda ya kamata. Yawwa, kaga an tambaye shi akan niyya. To yanda aka tambaya kun kalla yanda yake ba da amsa, kwatankwaci wannan inda yake karantawa ga maganar. Maganganu ne ba ɗaya ba ne, duk magana ya yi akan niyya yau za mu kawo shi. Maganganu ya yi akan wanda ya bayyana niyya, magana ya kai gida biyar zuwa shida, duk za mu haska inda suka faɗa da sauran shi kakaf game da wannan matsala me yake za mu haska. Kaga ya ce wa kad ittafaqa al a'imma, shugabannin addini sun yi ittifaki ala annal jahra bin niyyati, akan bayyana niyya, wa takriraha, da kuma bayan bayyanawa kana ta nanatawa yau da gobe, an yi ittifaki akan wannan abun laysa bi mashru', ba inda shar'a ba, abun da aka shar'anta ba, babu a shari'a. To gaba na farko laysa bi mashru'in, ko mu ce gaba na biyu, ba shari'a ba. Gaba na farko ittafaqal a'imma. Sannan sai Ibn Taymiyyah ya ce bal ba ma haka ba, mani itada, duk wanda ya ɗauke shi matsayin al'ada, duk wanda ya ɗauke shi a matsayin al'ada, mani itada zalika, wannan fa inna yanbaghi lahu an yu'addaba, ya cancanci duk wanda yake bayyana niyya bayan babu a shari'a, kuma ittifakin babu a shari'a, idan ya zama al'adansa hakan yake a masallaci kullum, to a ladabtar da shi, ya cancanta a ladabtar da shi. Fa innahu yanbaghi lahu an yu'addaba, ya cancanta ga wannan a ladabtar da shi, ta'diban yamna'uhu an zalika ta'abbud bil biɗa, wannan ladabtar wanda zai sa ya hannu da bautawa Allah bisa biɗa. Kun ga wajen? Kaga yanzu Ibnu Taymiyyah ba wannan abu hukunci, bayyana niyya a yayin sallah biɗa ce, kuma wanda yake ya zama al'adansa kamata a ladabtar da shi don ya hannu da yin wannan biɗar. Mu ɗauki gabar biɗa ce, biɗa ce na ɗaya kenan, ya hannu da wannan biyar bauta wa Allah da bisa wannan biɗa ya hannu. Wa iza'in nasi bi raf'i sautihi, yadda yake cutar da kuma mutane da daga muryarsa, shi ma din ya hannu a ladabtar da shi. Li annahu, dalili akan haka kuwa shine kad ja'a al hadisu, Ayyuhan nasu kullukum yunaji rabbahu fala yajharanna ba'dukum ala ba'din bil qira'a. Annabi ya ce ya ku mutane, idan kuna sallah kuna munajati ne da Allah. Duba da kar mutum yana bayyana karatu akan wayansa. Sai mutum ya ce fa kaifa halu man yushawwisu ala an-nasi bi kalamihi bi ghairi qira'a. In mutum karatu ma a cikin sallah za hana, ina wanda zai zo cutar da al'umma wajen bayyana niyya ba karatu ba ma, shi kuma fa ai shine kenan min babi aula. Kaga gaban tambaya na farko Ibn Taymiyyah cewa ya ladabtar da mai faɗi, ladabtar wanda zai hana shi bauta ma Allah ta wannan bid'ar. Kaga yanzu ana cewa a ladabtar da mai yin wannan, tunda a cikin tambayar ba inda aka kawo mai faɗin ya shar'anta, bai ce ba Allah ne ai ya ce a bayyana niyya, bai ce ba annabi ne ai ya ce a bayyana niyya, bai jingina wa addini ba, kawai yana yi ne karan kansa. Kila ma inda zaka tambaye shi cewa zai da kai ai babu addini kawai ai yana da kyau, wannan makamacin haka zai faɗa, amma bai kawo maka aya ya kawo maka hadisi. To Ibn Taymiyyah ce a nan yanzu ladabtar da shi za a yi ya bar bauta ma Allah da irin wannan bid'ar. Gaba na ɗaya kenan. Dan na ce muku akan bayyana niyya ya kai gaba 5 zuwa 6 ya magana. Gaba na ɗaya. To ga gaba na biyu a cikin tambayar. Kun gani nan ma shine wasu ila rahimahullah, an tambayi Ibn Taymiyyah an rajulin kila lahu, mutum ne aka ce da shi la yajuzu al-jahru bin niyya fi salah, baya halatta mutum ya bayyana niyya a sallah. La yajuzu, an fada mace kila lahu, an ce da shi la yajuzu al-jahru bin niyya bis salah aw fi salah, bai halatta ka bayyana niyya ba a sallah. Cewa kai la yajuzu al-jahru, bayyanawa. Wala amara bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sannan bayan bai halatta fa annabi ma fa bai bar umarni a bayyana niyya a sallah ba. Da aka fada mashi haka, mutum ya zai ce ku gama, mutum zai fara ya ce fakala, bayan an ce fa annabi bai faɗa ba babu, sai ya ce fakala, ya ce sai ya ce sahihun annahu ma fa'alahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, eh gaskiya ne annabi bai yi ba, wala marabi kuma bai ce ayi ba, na san wannan gaskiya ne, amma ai lakin ma na anhu, amma ai to ai bai hana ba. Kaga sak yan bid'a yanzu kenan, su ban san ka'idan addini ba. Wai to ina annabi ya hana? Wannan amsa da a jawahir ma zan baka wallahi. Wai annabi na san bai yi ba kuma bai ce ai ba, amma ai bai hana ba. Kaga wannan ba ka'idan addini ba ne, bai hana ba. Wala tabtulu salatu man jahara biha, sannan duk wanda ya bayyana niyya ai sallah sa bai bacewa, zai ce maka haka. Summa innahu kala, sannan sai ya ce da masu faɗan ai lana bid'atun hasana, ai muna da bid'a mai kyau, in ma annabi bai yi ba, annabi bai ce ayi ba, bai hana ba, bid'a ce amma hasana ce kenan, muna da ayatin da bid'a hasana. Shi ya ce muna da bid'a hasana wa bid'atun sayyi'a, kuma muna da mummunan bid'a. Wa hatta bi tarawih, sai ya kafa hujja da sallan tarawih, sai ya kafa hujja da sallan tarawih, shi ma ai bid'a ce mai kyau. Kun ga har yanzu wannan gaban tambaya ne fa, duk wannan gaban tambaya ne. To sai da ya gama tambayan nan aka zo nan Ibn Taymiyyah zo amsan wannan tambayar. Fa ajaba, sai ga amsan da Ibn Taymiyyah ya bayar, ya ce alhamdulillah, aljahru bin niyyati fi salati min al bida'i sayyi'a. Kaga a can baya mun ɗauka ya ce bid'a ce, kuma shi mutumin bayan bai ma ambaci bid'a ce ko hasana, kawai shi yana yi ya aje mai hukunci. To shi wannan din kuma shi ya nuna akwai bid'a hasana akwai bid'a sayyi'a. To kenan wannan yana babin bid'a hasana, kaga ya sha bamban da tambayan baya. To amsan kuma zai samu kare wanda babu a bayan, tunda ya jingina wa addini bid'a ce amma hasana. Ibn Taymiyyah ya ce a'a, bayyana niyya a sallah bid'a ce sayyi'a, ba hasana ba, bid'a ce sayyi'atun, laysa min bid'il hasana, baya daga cikin wai bid'a hasana. Wa hadha muttafaqun alaihi bainal muslimin, wannan dukkan musulmai sun yarda wannan, ba wanda zai ce maka daga malamai ya ce wai bid'a ce mai kyau.
Babu shi. Lam yakul ahadun minhum, babu ɗaya daga cikin malamai da ya ce innal jahara ko annal jahara, lam yakul ahad minhum innal jahara bin niyyati mustahabun. Ba wanda daga cikinsu ya ce bayyana niyya mustahabbun, ai mai kyau ne. Ba wanda duniyan karatu ya ce bayyana niyya ai mai kyau ne, babu shi. Wala huwa bid'atun hasana, ko biɗa ce amma mai kyau, shi ma fa daga malamai babu fa. Kakab malamin da ba wanda ya ce ba biɗa ce amma hasana, babu. Ibn Taymiyyah ya ce faman kala zalika, duk wanda ya ce mustahabbi ne, zalika ishara abu biyu ɗin nan ne, duk wanda ya ce biɗa ce mai kyau ko kuma a'a ai mustahabbi ne aljahar bin niyya a addini, faman qala zalika, duk wanda ya faɗa ɗaya daga cikin wannan, faqad khalafa sunnatar rasuli sallallahu alaihi wa sallam, tabbas mutumin nan ya saba sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallama. Ba ma sunna kada ya saba ba, ya tsaya haka. Wa ijma'al a'immatil arba'ati wa ghairihim, ijma'in ma malamai guda huɗu, Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad ibn Hanbal, ijma'in su ma kakaf ya saba. Ba wanda ya ce mustahabi ne ko kuma biɗa hasana, duk cikin su babu. Wa ghairihim, da sauran malamai duka ma ya saba. Sai ya ce wa ka'ilu haza, mai cewa wannan abun mustahabbi ne akwai a addini, ko ya ce biɗa ce hasana akwai a addini, yustatabu, a sa ya tuba, a sa ya tuba, yustatabu, za ne masa tuba, ya tuba. Abinda yake fada shar'antawa ne, duba da aka ya tuba, yustatabu. Fa in taba, in ya tuba to alhamdulillah, fa lillahi alhamdu wal minna, komai ya wuce in ya tuba. Wa illa, in ya ce ba zai tuba ba, adi addini ne ka takaf da shi za a bauta wa Allah. In ya faɗi haka, in ya zarce akan haka, me za a masa? Ibn ya ce me za a masa? Ya ce uqiba bima yastahiquhu, a hukunta shi da abun da ya cancanta da shi. Kun gani? Wa illa uqiba bima yastahiquhu, a hukunta shi da abun da ya dace da shi. Tunda ya ce ya yarda annabi bai yi ba, bai fada ba, amma ai bai hana ba, amma ai akwai kuma biɗa hasana. Duk wanda ya ce mustahabbi ce wannan abun ko biɗa ce hasana, to kamata ya asa ya tuba da wannan maganar, don ya kawo addini wani abu. In ya tuba shikenan, in bai tuba ba a hukunta shi da abun da ya cancanta. Kun ga wannan gaba? Kun ga wannan gaba shi ma? To wannan gaban kenan. Saura gaba ta gaba na uku kenan, shi ma akan niyya ne. Gaba na uku, kun gani? Ya ce ina so in zo kan gaban tambaya. Yawwa, gashi nan kafin nan. Wa amma al-jahru bin niyya wa takriruha, bayyana niyya da nana tashi kullum, fa bid'atun sai'a laysat mustahabbatan, ba mustahabi bace, bi ittifaqi muslimin, li'anna lam yakun yaf'aluha rasul sallallahu wala khulafa'ur rashidun. Annabi baya yi, sahabbai ba sa yi. Kaga ya gama da wannan gaba na farko, to gaba na uku, tambaya gaba na uku. Wasu ila, an tambayi Ibnu Taymiyya aidan har yanzu, an rajulin idza salla, akan mutum ne idan yana sallah, yushawwishu ala sufufi. Yushawwishu, wannan yawon ne ko ga kaman bawon yawon ne. Yushawwishu ala sufufi, yana tashwishi, mana yana cakudawa mutane, yana confusing mutane a sahu, allazi hawalaihi, mutanen da suke gefen tsaron yana confuse nasu wajen bayyana niyya. Saboda haka bil jahri bin niyya, wajen bayyana niyyarsa. Wa ankaru alaihi marratan, aka yi masa inkari akan abun da yake fa babu a addini. Walam yarji, ya ke da ya ke daina kenan, an masa inkari ya ke daina. Wa kalahu insanun, sai wani ya ce da shi, hadha allazi taf'aluhu, wannan abun da kake yi fa, wannan abun da kake, wanne me yake bayyana niyyar da kake a sallah?
Wannan abin da kake yi, ma'ana bayyana abin da kake a sallah, ma huwa min dinillah, baya cikin addinin Allah. Kun ga an ce da shi abin da kake baya cikin addinin Allah. Sannan kuma wa anta mukhalifu fihi sunna, a wannan aikin da kake ka saba ma sunnan annabi. Kaga an kawo dalilin cewa baya daga cikin addini, saba wa sunna ne, an kore masa wannan abin da yake yi. Fakara ku ci ya ce, ku ji ya ce. Kaga wannan tambaya ta uku, karin na bayan. Na farko shi bai ce komai ba, kawai yana yi, ya ce a ladabtar da shi, an wuce gurin. Na biyu ya ce ya fi annabi bai yi ba, bai yi umarni ba, amma ai akwai bid'a hasana. Kaga shi kuma amsa shi an bai da wuce. Shi wannan kuma jama'a zai ce maka, shi kuma ya ce haza dinullahi, ya salam, wannan yana cikin addini mana, addinin Allah ne. Ku ji fa, kun gani bayyana niyya fa, ya ce addinin Allah ne. Haza dinullahi, addinin Allah ne, allazi ba'atha bihi rusulahu, dukkan manzanni da shi aka aiko su. Kun gani? Kun gani? Shar'antawa cikin addinin ma kuma wai dukkan manzanni, wato ita ba shari'a ce mata wannan al'umma ba ma, kakaf manzannin ma shari'a su ne ammatan suna wannan din. Kuga ya ce haza dinullahi. Kaga kariya na farko babu ya shar'anta wannan abun da babu a shari'a. Me hukuncin wanda ya shar'anta abun da babu a shari'a? Da kyau cikin za mu tambaya, me hukuncin wanda zai shar'anta abun da babu a shari'a? Sannan ya daura manzanni kariya, ya ce allazi ba'atha bihi rusul, addinin Allah, Allah da shi ya aiko manzanni. Kaga yayi wa Allah kariya, don ya ce ba'atha bihi, fa'il a nan Allah ne. Ya ce da wannan Allah ya aiko manzanni. Kaga kariya ta biyu kenan. Kariya ta farko ya ce addinin Allah ne, kariya ta biyu da wannan Allah ya aiko manzanni. Gaba kariyan na uku sai ya ce wa yajibu ala kulli muslimin an yaf'ala haza. Ya salam, ya salam. Ya ce kuma wajibi ne akan kowane musulmi idan ya zo sallah yana bayyana niyyarsa. To kaga in za ka ba da amsa dole wannan ka bashi da kaushi. Ya shar'anta, ya yi wa Allah kariya, ya tilasta wa musulmai kakaf. Kun ji yanda ya ba da, yanda tambayan ya fito fili? To mu ga amsa Ibn Taymiyyah game da wannan tambayar. Ga amsa. Fa ajaba, sai Ibn Taymiyyah ya ba da amsa wannan. Alhamdulillah. Aljaru bi lafzin niyya, lafazin niyya a bayyana shi, lafazin da za a faɗa a niyya, ni nawaitu kaza ɗin nan, a bayyana karara kowa yana ji ɗin nan, laysa mashru'an inda ahadin min ulama'il muslimin, bai shar'antu ba, ba wani malamin musulmi da ya shar'anta wannan ko ya fahimci shar'antuwarsa, babu shi. Wala fa'alahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi bai yi shi ba. Wala fa'alahu ahadun min khulafa'ihi wa ashabihi wa salafil ummati wa a'immatiha. Sannan sahabbai ba su yi ba, magabatan wani al'umma ba su yi ba, shugabanni Imam Abu Hanifa, Malik, Shafi kakab ba su yi ba. Amma na farko a tambayan fa cewa ya fa haza dinullahi, addinin Allah, da wannan aka aiko manzanni. Ibn Taymiyyah ce kariya ne, malamai ba su san shi ba, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, halifofi ba su yi ba, salaful umma ba su yi ba, shugabanni ba su yi ba. Illar ga inda yake, wa man yadda'a, tunda nashin iddi'ai ne, kun ji nashin iddi'ai ne tunda ya shar'anta gaban, ai a shar'antawa ake magana ba a yanzu da a baya can ya ba da amsa mai bayyanawa, amma ba iddi'ai yayi ba. Shi wannan mai iddi'ai ne, to babin iddi'ai daban yake da ainihin abin da ake magana. Ana maganar iddi'ai, ka ce shari'a ce, ka ce Allah ne ya aiko manzanni akan wannan, ka ce dukka kowa wajibi ne yayi. Kaga ai shar'antawa mai ƙarfi ma ba makana shar'antawa ba ne. Wa man yadda'a, duk wanda ya riya anna zalika dinullah, wai wannan addinin Allah ne, ƙarya na farko, wai wannan addinin Allah ne. Ƙarya na biyu, wa annahu wajibun, kuma wajibi ne akan kowane musulmi. Ƙarya na biyu. Sannan kuma bayan wajibi ne, Fa innahu yajibu ta'rifuhu shari'a, wannan mutum wajibin a sanar da shi shari'a, bai ma san shari'a ba. Eh mana, abunda Allah bai sani ba, annabi bai sani babu, akwai na ka ce akwai kuma wajibi, ai ya kamata wajibin a sanar da wannan me shari'a, ya san shari'a tukuna, bai ma san shari'a ba. A sanar da shi me Allah ya ce, me annabi ya ce game da shari'an Allah, ya san shari'a tukuna ba. Bayan an sanar da shi shari'a, abun nan da ya fara wastitabatuhu min hazal qawli, wannan zancen nasa mana cewa addini ne din, a nema ya tuba ma tukunna, ba addini ba ne, wajibi kaza, a nema ya tuba. Fa in asarra ala zalika, idan aka gane da shi shari'a, aka ce ya tuba, ya ki ya tuba, shi fa addini ne, shi fa wajibi ne sai an yi shi, fa haka Allah ya aiko manzanni da ita. Ibn Taymiyyah ce to wannan kutila, za a kashe shi. Ga inda suke gudun, za a kashe shi. To yanzu ka duba akan me yake magana yanzu? Yana magana akan bayyana niyya ko yana magana akan shar'antawa cikin addini da tilastawa al'umma? Akan wanne yake ce a kashe? Ya ga baka tsoron Allah kwata kwata, ko kun ga ba ku sai a gaban Allah ba ne? Ta Allah ka duba fa, yanzu magana yake yi akan wanda ya bayyana niyya a kashe, ko yana magana akan wanda ya addinar da wannan, ya wajibtar da wannan, kuma ya ce kowa sai ya yi wannan? Akan shi yake magana. Aka sanar da shi yaki, aka sa ya tuba yaki. Dan Allah, ko a Jawahiru Ma'ani me hukuncin wannan mutumin? Ko a Jawahiru Ma'ani me hukuncin wannan mutumin? Me hukuncin sa? Musulmi ne? Musulmi ne? Mala ya zarce yana bayani akan haka. Menene niyya? Walam yakun innal jahra biha wajib, ba wanda ya ce bayyana shi wajibi. Kun gani? Bayyana wa Allah, bayyana wa, jingina wa Allah da annabi sabawa sunna ne. Annabi bai umarni ba. Kaga ba wala amara bihi nabi sallallahu alaihi, bai umarni ba bi zalika da wannan, wala allamahu li ahli min sahaba, bai koyar wani sahabi ba. Eh haka wannan babu a sai da ya dinga bayani ga yadda annabi yake buɗe sallah, duk yayi bayani. Ba wanda aka samu yana bayyana niyya a sirrance ko a bayyane, kuma ba inda aka yi umarni. Kun gani? Ga inda Ibn Taymiyyah yayi ta magana akan wannan matsalar. A ina dan girman Allah Ibn Taymiyyah ya ce a kashe wanda ya bayyana niyya? A ina ya faɗa? Bai kare ba. Na huɗu, na huɗu, ga magana Ibn Taymiyyah har yanzu na huɗu. Kun gane? Yace wal jahru bin niyyati, bayyana niyya, la yajibu, ba wajibi ba ne, wala yustahab, ba mustahabi ba ne, bi ittifaqi muslimin. Bal jahiru bin niyya, duk wanda yake bayyana niyya, mubtadi'un, dan bid'a ne, mukhalifu li shari'a, yana sabawa shari'a, ya sabawa shari'a batatan. Idza fa'ala zalika mu'taqin annahu min ash-shar'i, idan har ya kasa ya kara yi yana mai itikani cewa ai wannan shari'a ne, wa huwa jahilun dallun, jahili ne, batacce ne, yastahiqqu ta'zir, yana nema a ladabtar da shi, a hukunta shi, a ja masa kunne ya daina. Wa illa al hukumatu ala zalika, in ba haka ba hukuma akan wannan aikin, idza asarra ala zalika ba'da ta'rifihi wal bayani lahu, idan ya wuce ya zarce akan haka bayan an sanar da shi, an masa bayani, babu a addini, babu a shari'a, ya ki ya daina, ya zartar shi. La siyama idza aza man ila janibihi bi raf'i sautihi aw karra zalika marratan ba'da marra, fa inna yastahiqu ta'zirul baligh min ala zalika, ya cancanci a masa kunne mai sanani akan haka. Kaga cewa ya aje masa kunne mai sanani akan haka, tunda shi bai ce ba wannan din Allah ne ai ya faɗa, ai annabi ne ya faɗa, ai wajibi ne da shi ake bautan Allah, dukkan manzanni, bai faɗi haka ba. Kawai a masa kunne ya daina. To ga dai ga duk inda mutum ya magana akan wannan. To gaba na ƙarshe 240.
Gaba na ƙarshe, kun gane? Wa man asarra ga ibirin, wa man asarra ala fi'li shay'in min al bida'i, duk wanda ya zarce akan wani aiki da na biɗa ne, ya zarce akai ala fi'li shay'in min al bida'i wa tasiriha, ya kuma inganta ya ce ai mai kyau ne, fa innahu yanbaghi an yu'azzara ta'ziran yarda'uhu, ya kamata a ja masa kunne, jan kunne da zai sa ya daina wannan abun, ya ja ga duk inda yake magana akan wannan nan ne, su ne gaba ɗaya wannan. To a ina ne Ibn Taymiyyah ya ce a kashe wanda ya furta niyya? A ina ya faɗa? A wani da manhi cewa ya. Sannan kuma al-israru bisad, zarcewa akan makruhat, ko makruhi ne akan makruhat, ne masu sa hukunci? Zarcewa akan manhiyat ne masu sa a musulunci? Zarcewa akan makruh abin da ma'asiya ne masu sa a musulunci? Zarcewan shar'anta addinin da babu shi a ko'ina, ka ce akwai, ka shar'anta ka ce akwai, haka Allah ya faɗa akwai, hakan manzanni suka zura shi akwai, dole kowa ya yi. In ka shar'anta haka, me hukuncin ka a musulunci? Sannan me hukuncin ka a Jawahirul Ma'ani? Ko a wajen Shehu Tijjani kai kafiri ne, kashe ka za yi. A wajen Tijjani ma kashe ka za yi. Gaba na kusa da ƙarshe, wannan magana Ibn Taymiyyah wanda ya shar'anta abu, ya kawo biɗa, kuma ya ce bid'an ba biɗa ba ce, da ma ya sai akan biɗa ma, a'a ba biɗa ba ce, akwai ana bautan Allah da shi, wajibi ne mun suna shi. Yanzu Ibn Taymiyyah ya ce a kashe, kun ga ya zafi. To bari mu ga Imam Malik, bari mu ga Imam Malik. A wajen Imam Malik me za a yi musu? A wajen Imam Malik goyon su za a yi? Ga Imam Malik yana magana. Wannan Tamhid na Ibn Abdul Barr ne, juzu'i na 4. Wa qad ra'a Malikun, Imam Malik ya fahimci a fahimtansa istitabatul abadiyya ko ibadiyya, yan bid'an ibadiyya a sa su su tuba, wal qadariyya, yan bid'an qadariyya a sa su su tuba. Da me za tuba? Da yin biɗa za tuba, da biɗa da suke yi duk su tuba. Yace fa in tabu, in sun tuba da wannan biɗar, falillahi alhamdu, ya wuce. Wa illa, in ba su tuba ba, me za a yi da wannan? Don sun yi biɗa, in ba su tuba me za a yi? Kutilu, za a kashe su. Me bambancin wannan da wancan? Kuma wancan ma ya fi wannan sanani da za mu samun gindin zama wallahi. Fa zakara dhalika Isma'il al-Qadi an Abi Sabit an Ibn al-Qasim wa qala qultu li Abi Sabit hadha ra'yu Mali fi ha'ula'i has. Yanzu da Imam Malik ya ce a kashe su akan wannan bidar, waɗannan ne kadai kawai, ‘'yan ibadiyya da ‘'yan kadariya su ne kaɗai kawai, in ba su tuba ba a kashe su, su ne kaɗai kawai, ba su kare ba. Kala bal fi kulli ahlil biɗa. A wani Imam Malik duk dan biɗa a sa ya tuba, ya tuba, in bai tuba a kashe shi. Masha Allah, Imam Malik yake magana. Kala bal fi kulli ahlil biɗa, duk dan biɗa ya kashe. Duk dan biɗa ba wanda ya ware, kakaf ya ce a kashe. Me yasa fi kulli ahlil biɗa? Lil biɗa, dan biɗa ne. An tambayi istitaban su, ya tuban su yake, su dawo da wannan, su tuba, ai ma'ana su dawo da wannan, su daina wannan. Kaga an tambaye shi kaifa yustatabun, ta ya za su tuba ne, me tuban su? Kala ya ce a ce da su ku bar wannan da kuke kai, ku dawo wanda yake addini. Idan sun yi to Wa idan ba su yi ba, wa illa kutilu, a kashe su. Ga magana Imam Malik, magana Jawahirul Ma'ani zan barwa mai kira. Shi Shehu Tijjani bai ce a kashe ba. Shehu Tijjani bai ce a kashe wanda ya zuwa sabon hukunci da babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi, ya sa ya tuba, in bai tuba ba a kashe. Shehu Tijjani ya faɗa ko bai faɗa ba? Wallahi zan haska. Bari media masu tambaya ƙofa, in na zo dab da ban ga wani ya motsa ba, zan haska. Nan ya wadatar. Ka kira ko mai kira, ka kira ko na jiya ko na yanzu, ka kira 070. Kun ga na sa shi a sama, akwai akan program, akwai lamban kira akan program, akwai lamban kira. Za ka iya ka kira wannan lamban 07047577877. Akwai wadansu maganganu ma gashi a nan na Ibn Taymiyyah game da wannan niyya din, amma wannan ma ya wadatar kawai, wannan ma ya wadatar, wannan ma ya wadatar insha Allah. Akwai namban kira 07047 78 77, WhatsApp call only. Ta WhatsApp kadai da ka kira. Ina zuwa. Shin Shehu Tijjani ya ce in bai tuba a kashe da wannan canjin hukuncin ko kuma dawo da sabon hukunci, ko bai faɗa ba? Shi ma ya faɗa, shi ma dan Shehu Tijjani shi ma dan bid'a ne. Sannan wanda ya zuwa sabon addini kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa, ya wajibtarwa al'umma. Ka kira, kana ya kira, kuna ya kira 070 47 78 77, 47 57 78 77, 47 57 78 77, WhatsApp call only. 070 47 57 78 77. Kuma na ba da dama ko na jiya da na yi, in kana da ta cewa ka zo da shi, ko na jiya ka zo da shi, na jiya da na yi duk na baka dama ka zo da shi. In kana da dalili ka zo da shi, kar ka siya, ka zo da shi. Kuma wannan kisan da za yi haddan za a kashe shi ko kuma kufran a wajen Jawahir Ma'ani, a wajen Ahmad Tijani, a kashe shi haddan au kufran. Ba na so ba surutun ma da yawa. Ko kira da Allah, wani a comment ya rubuta wannan lamban 070 47 57 78 77. A wajen comment na yana da kyau a rubuta 070 47 57 78 77. In kana ta cewa kana dalili, ka hau kawai ka nuna wa duniya. Akwai a sama, a nan babu ne? A nan babu a wajen comment na sai zo, bari ina zuwa. 070 47 57 78 77. Awa. Bari in pindin nashi na sa. Yawwa, injiniya ya pindin nashi. Bari in pindin, ina zuwa. Wa alaikum salam, ina zuwa. Ina zuwa, bari in pindin na wannan. Yawwa, muna jin ka yanzu. Wa alaikum salam, dawa muke magana.
Kana magana ne daga nan Yobe State, jihar Yobe, wannan Bade Local Government.
Masha Allah. To muna sauraron ka, dawa muke. Na'am, dawa muke ko network na kan yake tafiya?
Yawa, Lawan Hassan ne daga Badal.
Masha
Na ce Lawan Hassan ne daga Bade Local Government.
To Lawan Hassan, ba damuwa, bismillah, muna jin ka, bismillah.
Kana ji na?
Sosai ma kuwa, muna jin ka. Me sokacin ka?
Na wanda ka kawo yin su fatoyi ne wai daga bakin Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ne, na ji kana maganin cewa irin maganganu da aka yi.
A'a.
Shi wannan magana a ina ne?
Saya mana malam tukuna, baka ɗauki kibla ɗaya ba tukuna. Yaushe ne ka ji na kawo, yanzu ko jiya?
Yanzu yanzu.
Ok, har na kawo fatawan Shehu Tijjani yanzu ka ji ko Shehu Ibrahim ya sa
To ai kana magana.
A saya tukuna.
Shine na ji
mana saya mana, saya, kai ne akan layi fa. Ka ji na kawo fatawan Shehu Tijjani ko Inyasi a yanzu zamanin nan?
A zaman kan nan kafin ka yi kira, lokacin da ka ba da lamba kake magana cewa Shehu Ibrahim ya ce kaza kaza, kake kirgo wasu maganganu wanda bai kamata ba.
Har ka ji na ce Shehu Ibrahim ya ce kaza kaza, har na lissafo wanda bai kamata ba, har ka ji?
Sosai, duk lokacin da ka tsaya da program ka koma baya ka duba lokacin da ka soma kiran phone number kana magana cewa Shehu Ibrahim ya ce kaza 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 kaza, maganganu wanda ba kai ba.
Ni tun da na zauna ban kama sunan Inyasi ba. Amma za ka yi rantsuwa? A ya ka sauka kuma fa? Ka sauka kuma fa? A bari zan kira ka. A zan kira ka. Kar kai kansilin mana. Kana kira, kana kansilin kira na mana. Ya haka? Kaga kai kansilin. Na kira ka kaki ka mayar, kana mayarwa. Ni jama'a a zamanan nan har wai na yi maganan man Inyasi cewa na shi Shehu Tijjani ma fatawansa me akan wannan shine fa. Kuma babban haska ba nace zan haska fa, zan bari zuwa ƙarshe ne fa. Kai gaskiya Allah shirye ku, kariya a kusa ma kuna yi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, dawa muke?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa barakatuh. Dawa muke ne?
Abubakar Abdullahi daga Kano, mazan ƙwarai.
Masha Allah, Abubakar Abdullahi daga Kano, muna sauraron ka. Me saukacin ka ba?
Da farko dai ina mai shaida ma cewa ina son ka dan Allah.
Allahu akbar. Allah ya soka kuma kake suna don Allah ya kuma hada mu cikin aljanna.
Amin amin. Wannan ƙoƙari da kake yi ina maka fata da addu'a Allah Ubangiji ya baka tabati.
Amin ya rabbal Amin amin ya rabbal.
Ya baka ikhlasi. Su kuma da suke da wannan mummunan manufa da jahilci, muna roƙon Ubangiji Allah ya shirye su da mu baki ɗaya.
Amin ya sami addu'a. Amin ya rabbal alamin.
Ba dai magana kira kan bana tsammani za su kira gaskiya. Ba za su iya kira ba.
Allahu a'lam. Gaskiya.
Saboda gaskiya ta bayyana kuma kowa ya gani.
Tabaraka.
Gaskiya kamar dutse ce, in ta kafu ba a iya kawar da ita.
Gaskiya ne.
Ko da taron dangi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai dai kawai mu yi ta addu'a da ire-irenka da 'yan uwanka wanda kuke gwagwarmaya, Ubangiji ya tabbatar da ku akan gaskiya.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Haka da alkhairi. Ya saka da alkhairi.
Na gode Na gode sosai. Jazakumullahu khairan.
Adalla.
Barakallahu fikum. Allah ku duba jama'a, mutum ni na zauna na yi karatu, na buɗe littafi, na karanta gurare da dama. Kawai da zaran ka bugo sai ka ce min wai na yi magana akan Inyasi, na yi magana akan Tijani, saboda haka na yi musu mummuna maganganu akai. Yaushe na yi mummuna maganganu akan Tijani a wannan zaman nawa? Yanzu magana Tijani ma zan kawo ne akan tabbatar na Ibn Taymiyyah, dukkan su kunnen doki akan wannan zan kawo. Ina na aibanta Shehu Tijani a wannan zaman? Ina na aibanta Inyasi a wannan zaman? Kai kai, Allah shirye ku gaskiya. A dai buga ga namba a jiya sama akwai, a kasa akwai 07047577877. A buga, a bugo kawai mu magana. To wanda ya kawo shari'a sabo ya ce Allah ne ya aiko, sannan ya ce duk Manzanni Allah ya aiko su da shi. Sannan kuma ya ce wajibi ne musulmai kakaf su bauta wala da wannan. Don Allah, a musulunce me suna wannan mutumin? Sannan me suna abun da ya zura shi? Sannan a musulunce me hukuncin mai wannan? Me hukuncinsa? Sannan a jawahirance, a tarikance, me aikin wannan mutumin? Me yayi a tarikance? Me yayi? Unknown. Me yasa unknown? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ƙoƙari?
A sosai mako, alhamdulillah. Dawa muke magana?
Sunana Abubakar daga Dorayi.
Abubakar daga Dorayi?
Kano ba.
Eh, to muna jin ka Abubakar daga Dorayi. Ka ji karatun?
Na ce na ji program ɗin da kake tattaunawa akan abin da Maulana ya faɗa cewa Ibn Taymiyyah ya ce a kashe wanda ya bayyana da niyya.
Eh.
To abin da nake so da kai, ka kawo wanda ya gabaci Ibn Taymiyyah.
Saya mana, saya mana.
Yawa, Gabace shi.
Ba ka ji na karatun ba? Ka ji na karatun?
Me kace? Me kace?
Ka ji karatun nawa ba?
Ci mana, ai shi sa ma na kira.
Saya tukuna mana, kawai ka ji karatun nawa?
Na ji.
To kuma ka ji ka ga na hasko guraren gaba ɗaya.
Na ce ka kawo wanda ya
Saya mana, ka ce eh tukuna mana, mai sauƙi ne fa. Ka ga guraren gaba da na hasko?
Me kace?
Ka ji duk inda na hasko ka kalla ba?
A na kalla abin da na kalla dai, ba duka ba, ba zai shirin tun daga farko ba.
Me bukatan ka yanzu?
Abin da nake so ka kawo mana, shin annabi ne ya faɗa ya ce duk wanda ya bayyanar da niyya a kashe shi, ko Abubakar ne ko Umar ko Usman a cikin sahabban manzo Fahimtar
Allah ya faɗa ne? Shi Ibn Taymiyyah ya faɗa ne?
Ah, to waye ya faɗa?
Shi Ibn Taymiyyah ya faɗa ne?
To waye ya faɗa?
A sai ka tambayi malamin ku ai. Sai ka tambayi malamin ku, maulan naku, Ibn Taymiyyah ya faɗa ne?
A yanzu kai ma ba ka faɗa ba?
Me na ce?
Kai ma ka faɗa.
Me na ce?
Ya ce a kashe kuma.
A'a, ban faɗa ba.
Ka ce wanda ya
Sai ya Nana ta na faɗa. Sai ya Nana ta. Sai ya Nana ta. Sai ya Nana ta. Sai ya Nana ta mana.
Allah ya
Sai ya Nana ta. A'a, ni ban faɗa ba, kar kai mun sharri, bari in nuna ta maka abinda maulan ku ya faɗa. Ya faɗa, Ibn Taymiyyah bai faɗa ba.
Faɗa mana, in ba haka ba ne ba sai ka ce ba haka ba ne.
Eh?
In na faɗa in ba haka ba ne ce ba haka ba ne.
To ka faɗa.
Tsaya in faɗa.
To ka faɗa.
Ta ce duk mutumin da ya bayyana da niyya, in ji Ibn Taymiyyah, ka karanta a littafinsa, kuma ya bayyana aka yi masa magana ya bari, ya ce a'a, shi wannan abin da ya yi daidai ne, kuma sai mutane sun tafi a kai, to a kashe shi.
Haka na ce?
Ko ba haka faɗa ba?
Haka na faɗa?
Ka faɗa haka ko ba?
Ban faɗi haka ba. Ni wallahi ban faɗi haka ba. Ka ce wallahi na faɗa.
To faɗi abin da ka faɗa.
Sai ya mana ka ce wallahi haka na faɗa. Zan ka Eh?
Wallahi haka ka faɗa. Kuma ka rantse da Allah baka faɗa ba.
Wallahi ba haka na faɗa ba. Kai Wallahi ban faɗi haka ba.
baka faɗa ba. To karanto abin da ka faɗa. Karanto, ai duniya tana jin ka.
O kai baka ji wata tukuna ka yanzu.
Karanto, ka karanto da ka karanta.
Saya mana, Saya tukuna mana, kar kai gaggawa, mai sauƙi ne ba. Dama baka ji ba maka zo.
Ban ji ba.
Wai na baka ji ba ne ka faɗo ciki?
Ban gane ban shiryo ba, kaga ba za ka kada ni da wannan magana ba, wani ban shiryo ba na zo ai na ce maka na saurare ka.
Cewa saya mana, mai sauƙi ne fa.
Kaga ba da dabara
Saya mai sauƙi ne fa. Ka saya.
Abinda Ibn Taymiyyah nan ka karanto a littafin sa ka faɗa mana annabi ne ya faɗa, ai kai ahli sunna ne ko kai ba ahli sunna ba ne, ra'ayi kake
Saya mana, ka saya mala. Ba ai ba yanzu ba kamar sai ba kan cewa na faɗa haka ko ban faɗa ba, ka ki ka dan sai ba.
Na rantse da Allah ka faɗa da kanka abinda Maulana din ya faɗa, ka faɗa ya ka ce wanda bai bari ba ko tila a kashe shi, da kanka ka faɗa kuma ka haska mun gani, kuma yanzu kana rantsuwa kana cewa baka faɗa ba, kai wani irin malami ne?
Ka Allah ya wajara maka da to saurara ka ji. Saurara ka ji.
Allah wajen
Allah ya wajara maka da bari muna haska inda
In kai ne ma Allah wajen ranka mu je.
Sai yana haska inda ya karanta. Ibn Taymiyyah bai faɗa ba, sai yana haska kowa yana kallo. A tunda ba kai kace ka kalla ma ka karanta ba?
Na kalla wallahi, kuma na ci wallahi ka faɗa.
To bari na ta abinda na faɗa.
Eh, dai abin da nake so ka
Ba na buƙata wannan, ba na buƙata wannan, zan nana ta a'a, saya ba na su buƙata me zaka ce sauransu. Bari na ta abinda Ibn Taymiyyah aka tambaya ya faɗa, bari na ta.
Maimaita.
Wasu ila an rajulin idza salla yuwashisu ala sufufi.
Allati hawalaihi bil jahri bin niyyati wa ankaru alayhi marratan wa lam yarji. Wa qala in kana aka ce da shi in ya zo sallah yana bayyana niyya, aka ce abunda kake ɗin nan babu a addinin Allah. Sannan kuma ta saba wa sunnan sai ya mana, sai ya shirya mana maula ku ya faɗa, sai ya mana kaji malam.
Wannan ma ba
Sai mutum ya ce haza dinullahi, wannan ai addini ne na Allah, bayyana niyyar. Addini ne, akwai addini allazi ba'asa bihi rusulahu, da wannan manzannin kaka suka zo da shi. Mutum yayi wa Allah kariya, wa annabi kariya, wa addini kariya. Sai kuma ya ce wa yajibu ala kulli muslimin an yaf'ala haza, kuma wajibi ne kaga musulmi yayi wannan. Kaga tambaya da aka yi, to sai da ya zo ba da ansa, sai muka ce wa manidda, Ibnu Taymiyyah ya ce wa manidda anna haza dinullahi, duk wanda ya riya cewa wai wannan addini ne na Allah, eh Allah haka ya addinar da shi. Kuma ya ce wa annahu wajibun, wai wajibi ne musulmai su yi, wai haka ya riya. To fa innahu yajibu ta'rifu sharifa, ya wajaba a sanar da wannan mutumin me shari'an Allah. Ya zai daura Allah da annabi kariya da manzanni ma gaba ɗaya. Ya ce yana cikin addini, a sanar da shi addini, wastatabatu, kuma a sa ya tuba da wannan min hadal qawl, da wannan maganar tasa da ya shar'anta da abun da ba shi ba, kuma ya wala da annabi kariya. Fa in asarra ala zalika kuta, in ya zarce akan wannan haka fa Allah ya fada addini ne, wajibi ne a kashe shi.
Wajibi ne?
In ya ce wannan wajibi na bautawa Allah kuma addini da manzon suka kula shi, a kashe shi. Ba haka rubuce a wajen?
Haka yake a rubuce.
Haka rubuce a wajen ko?
Na'am.
Haka rubuce a wajen?
Haka ne.
To ina mutum ya ce a kashe wanda ya bayyana niyya?
Ah, to yanzu kai me ka faɗa ne? Wai ba Hausa kake ba ne?
Ka ga wa duniya ina ya ce a kashe wanda ya bayyana niyya, dan Allah ka faɗa.
To wai kai yanzu kai Larabci kake yi yanzu ne kai? Ya kake faɗan abu baka ganewa ne?
Ah, kai da kake ganewa ka gane duniya ma Ka gane mu gaba da ina ya faɗa?
baka ganewa. To kai ka ce a saurari in ya zarce ya ci gaba da bayyanar da niyya.
A'a.
Idan bai tuba ba ya ci gaba da Kashe shi.
Haka na faɗa. Ko baka jin Hausa ko kuma ka makance gaba ɗaya ne?
Ni fa dan Kano ne, ya kamata ka fahimta. Dan
Ai ba da Sokoto ba ne ko, amma ba da Sokoto ba ne ai. Cewa aka yi maka fa wa manidda'a anna zalika, sai ya mana, sai ya mana.
Mai ka san Hausar da nake ta girma taka.
Kai mana, kaga kaman kai nan ba ta lokacin da kare abu da ka zo da shi. Ba dai karatu ba. A gaskiya ba karatu ba. A kai ba karatu ba gaskiya. Kai kana ga abun haska maka. Kuma an faɗa abu, kuma wai ka ce wai shi ne. Haba da Allah mala. A kai haba haba haba. Ka turo mai karatu da Allah, kana kallo abu wai ka ce a kai haba haba. A kai haba. Wannan ba zo ban zo dan wannan ba. Mai ilimi kawai ya bugo, wanda yake da dan ido karatu ya bugo. Shi kawai nake so. Ya bugo, ya bugo. Wani ka ya bugo, kai baka amfani. A bugo. Ka ce ga abin da na faɗa, nace ba haka na faɗa ba. Kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah Sheikh. Barka da yamma, an wuni lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah malam.
Masha Allah, ya ƙoƙari ya fama.
Alhamdulillah wallahi, dawa muke.
Eh, a kana magana da Aliyu ne.
To malam Aliyu, bismillah ne.
Wani daga cikin almajiran ku. Allah ya saka da alkhairi. A na kira ne na yi fatan alkhairi. Kuma muna yi malam fata alkhairi. Wannan karatu mun saurara kuma Allah ya ba da lada.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Eh, Allah ya ba da lada. Wannan ai duk wani wanda ya kawo wata gaba malam ai kawowa zai shi bai saurari karatu ba kuma ya zo ya ƙalubale ya ce zai attacking. Ai sai ka kawo yadda abin yake, sai ka kawo mana, sai ka kunna. Ai malam duk wanda ya faɗa sai dai sauka ya yanko wajen ya kawo ya zo ya kunna wa mutane, mutane su ji ga abin da ka faɗa. Kaga wannan sharri ne. Kaga kuma mutum bai zo da zauda gaskiya ba kenan. Eh, wannan karatu mu da muke malamai Allah ya saka muku da alkhairi, saboda a fito da gaskiya ne mutane su fahimta. Amma da ke zuciyoyinsu a rufe yake ba da gaskiya suka zo ba, shi yasa zaka ga suna ƙoƙarin su danna wa mutum duk abin da ba da ya faɗa ba.
Gaskiya ne tabbas. Allah haka.
Allah ya sa. Jazakallahu khairan.
Amin, hayyakum Allah, barakallahu fikum.
Eh.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Karmakallah.
Na'am dan uwa.
Eh, ni Abubakar Abdullahi ne daga Kano na ƙara bugowa.
Okay, na'am Malam Bakar, ka kara bugowa na mara tattaniya kenan.
Eh, wannan da ya kira yanzu Ba mai rabon shari'a ba ne kuma ba mai rabon fahimta ba ne.
Ya salam.
Magana ce a gaskiya ga ta fili kuma ka haska kuma kowa ya gani kuma an karanta.
Haka.
Ba ma da yake ba ya zo ne da nufin ya fahimci gaskiya ba, kaga ya ƙoƙarin canza salon maganan ya koma wata magana ta daban.
Gaskiya ne.
Magana ake na wanda ya kirkiro abu a addini kuma ya ce wannan abin addinin Allah ne.
Kwarai kuwa.
Kuma shari'a ta Allah ce. Duk wanda ya ƙoƙarin ɗauko shari'a ya ɗora wa kansa shine mai shar'antawa wanda Allah min addini malam ya kan bihi Allah. Ko dai suna da ababen tarayya ne da suka shar'anta musu wasu abubuwa a addini wanda Allah bai shar'anta ba. To ana magana ne akan cewa mutum ya kirkiro wani abu na bid'a kuma ya jingina shi zuwa ga addinin manzanni, kuma ya kira mutane har ya bashi hukunci na wajibci, a ce ko dole ne musulmi ya aiki da wannan. To wannan za a nemi shi ba domin ya yi katsalanda ya ɗauko mai shari'a ya ɗora wa kansa, wanda shari'a kuma Allah ce. To wannan shine fa magana da muke ba cewa akai wanda ya bayyana niyya a kashe shi ba.
Wallahi tallahi, wallahi haka ba su fahimci karatu kwata kwata.
Magana ce guda biyu.
Allah.
Magana ce guda biyu, wanda ya yi wani abu da kuma wanda ya kira akan wannan abu har ya zarce ya ba wannan abin matsayi irin na aya ko hadisi.
Kwarai. Kwarai kuwa. Ha. Network, network.
Allah ubangiji ya shirye su, Allah ya gane su.
Amin malam, jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum. Hayyakum. Ai karatu ai sai wanda Allah ya so masa alkhairi. Kana ga abu rubuce. Kana magana wai ya ce wanda ya mana niyya a kashe. Ana magana niyya ne nan gurin? Magana niyya ake yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya shek.
Rabiu.
Na mala ina wuni mala a gajiya ya gida ya.
Kana Rabiu kwana biyu a France.
Wallahi muna cikin dan dawo na sai alkhairi wallahi mala.
Allah ya kama.
Wa shi wannan mutumi da ya kira na da ya ce wa shi ba Kano ne. Wato yana nuna cewa wai wato yana jin Hausa kenan.
Eh wai.
Shi ba Haushe ne kai.
Eh wai.
To Allah gari yake.
Yawa.
Kwata kwata bai gane ba inda ta.
Masha Allah.
Wala bai gane inda aka yi musa. Wannan kaga yanzu malami da saukan nan yayi bayanin yadda abin yake.
Kwarai.
Dalla dalla. Amma shi kwata kwata bai ma fahimci. Wala hatta malam hatta shi wannan Shatima Gaje ma bai fahimci karatun ba.
Wallahi na yarda. Wallahi na yarda haka ne. Wallahi haka ne.
Irin fahimtar wancan ɗan kanan haka fahimtar shi wannan Shatima Gaje.
Wallahi haka.
Kwata kwata ba su fahimta ba. Ana magana shar'anta abu.
To.
Har da kaga wa mutane kai kuma kana magana cewa wai wani kirkira abu. Haba. Wallahi abun mamaki kuma ya hana kai magana. Ka bar shi kuma ya magana sai shirme. Amma kai ba haushe ka san mutane su suna ganin wai fa wai dan ka zama haushe shikenan ka zama wai kai ne number one musulmi.
To ni ba hausa muke koyawa, muna magana larabci gashi na shari'a kowa yana kallo. Na larabci.
Kuma ka karanta mishi abun nan.
To.
Ka dalla dalla kuma wai bai gane ba.
Eh wai fa.
Ha ba. Allah saka da alkhairi malam. Aisha Tima kagen nan wallahi yayi kyau malam. Allah saka da alkhairi malam.
Amin malam Rabi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam barakallahu fikum. Kaga masu ƙwaƙwalwa suna fahimta. Ga abin da ake magana, ga kare na kuke kaga. A gurin ma ba magana ma wanda ya bayyana niyya a kashe. Ko a gurin ba wannan din. Babu shi. Wanda ya shar'anta abu a addini kuma ya ce da wannan Allah ya aiko manzanni, kuma ya ce wajibi ne kowa ya yi wannan, a sa ya tuba, in ba tuba a kashe. Karatun kenan fa. Assalamu alaikum. Dawa muke?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Kallahu, barka da warhaka.
Barka da uwa, ya wajen ku?
Alhamdulillah.
Masha Allah, da
Malam, na ji karatu, karatu ya fita.
Alhamdulillah malam.
Suna Abu Khadija.
Eh, na'am Abu.
Suna na Abu Khadija.
Na'am.
Ina ni ma dai mutumin Kanan ne.
Oh, yawa.
Wato
To, yawa.
Wato wancan ni ina ga baya jin Hausa sosai.
Shi ma?
Baya jin Hausa sosai gaskiya.
Ma?
Eh, baya jin Hausa. Ai tunda ka ji ya kasa gane bayanin ka.
Eh.
To ya zama abin tausayi.
Na yarda.
Ka gani makoci na ne ma karewa.
Eh? Eh?
Kware ka rabu da su da Allah.
Ya salam.
Ka rabu da su da Allah.
Na rabu, na rabu.
Ka rabu da su da Allah.
Na fahimta.
Ka rabu da su da Allah.
Ah, na fahimta.
In aka yi karatu, in aka yi karatu ya kalli gabas kuma sai su shiga daji.
Korai. Korai kuwa.
Eh, Allah ya tsare.
Amin malam.
Allah ya tsare malam.
Jazakumullahu.
Allah ya saka mana alkhairi. Malam, ina son ka dan Allah.
Allahu akbar. Allah ya Allah ya saka mana kake sona malam.
Ina son ka dan Allah.
Allah ya tsare cikin aljanna.
Na gode.
Na gode sosai. Jazakumullahu.
Amin amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya dawo.
Eh, da na ta kira ka kana kwatin.
Eh, dole in je kotu mana, saboda kaga irin maganganun da ni na gaya ma ka ce kan cewa kai baka fara ba. Ga wani daga Kano shi ma ya kira yake gaya ma akan cewa ga irin maganganun da kai kace kan cewa wai kai baka faɗa ba. To wannan wani irin karantarwa kenan?
Me na faɗa ne?
Ha? Shi me ya tuhume ka, ni kuma me na tuhume ka?
Kai cewa kai na gaya wa Shehu Ibrahim ya maganganu mara daɗi.
Ya tabbas a lokacin da ka so mai kira lamba, a lokacin kake magana cewa Shehu Ibrahim maganganu ne wanda ni gaskiya na wannan ba zai yi kama ba saboda irin girman da
Na ce me? Na ce me kamar Shehu Ibrahim ne na ce?
Na kan cewa ba zan iya kama zancen ba saboda suna da girma a ido na a bakina.
Kai, Allah ya shirye ku wallahi. Kai, Allah ya shirye ku. Sona. Kai, kai kun ci asara. Yaushe ma na yi magana in yasi ne. Kai, Allah ya shirye ku wallahi. To ka kawo gurin mana, ka yanka gurin ka kawo ka sa an ji. Ina na zo a zamanan nawa, ina na yi magana in yasi har na aibanta shi, kawo gurin sai mun sa a duniya, eh ga gurin. In ma akwai bayani sai na yi, in ban faɗa man ce ai kuma me ma za faɗi wani abu, kawo gurin mana. Kai, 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 kai. To, Allah ya kyauta. Allah ya gyara. Ya Allah ya kyauta, Allah ya gyara. Wannan shine. A kira. A kira ba inda Ibn Taymiyyah ya ce a kashe wanda ya bayyana niyya. Dukkan littafin sa babu shi. Babu wajen. To, na ga yanzu lokacin sallah yayi banga. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ka haska mutane wajen su ji da sa wajen su ji.
Ha?
Ka sa inda na yi magana, ka sa muryar nawa su ji.
To muryar ka taya baka sai da live ba, ta yaya zan ɗauki muryar ka ko kuma ta yaya zan sa muryar ka ji?
To ka haka yi to da na faɗa nan.
To har ya kawo tan nace ma kan cewa wayannan bayan Allah suna da girma da kuma ina bakina na nauyi in kama su in faɗi wayansu maganganu wanda daman ba wai haka bane.
To me ya saka kira yanzu?
A to na kira din akan gaskiya ya kamata koyarwa ba haka take ba. Bai kamata saboda kar a karɓi irin fahimtar ka shine sai kuma ka dinga kago wayansu maganganu akan wayansu, wannan ilimi bai ce haka ba gaskiya.
Wato a taƙaice a zamanin nawa na yi kage ma in yasi na aibanta shi shine ko?
Sau nawa ne ma kuna yi? Sau nawa kuna yi?
To kai yanzu baka ce ga abin da na faɗa ba ma, yanzu baka ce ga abin da na faɗa ba, baka haka to ba, baka kunna ba, kawai ka zo ka lazunta mun. Kuma fa kai ba kai ba fa, mutane da yawa suna ji sauraro na. Ya kai ba wanda ji
kai aka ce ma ku yan izala haka kuke yi.
Sai ya tukunna mana.
Ku za ku iya faɗan magana.
Na yarda fa, sai ya mana yanzu masu ƙauna duka yin izala ne.
Ba kwa kalubalantar Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani?
Sai ya tukunna mana, ni karka sauke da kan topic nawa. Wannan masu ƙauna gaba da yan izala ne?
Suwaye?
Masu ƙauna gaba da gashi live mutane suna ƙauna gaba da duk yan izala ba su ji ba, kai kare kaji.
A to ai su tun sun ji ma ba za su kalubalance ka ba, saboda dama su wurin da
Eh, wannan asara ne maka yi magana da kai ma ba ta lokaci ne. To wannan. To yanzu ni ka zo ka lazumta mu abin da ban faɗa ba. Kai kana ga yanzu inda na kama suna in ya sai ko na faɗa abin da ya faɗa, kana ga zan ja ne ko in ce ba faɗa ba ne? Eh malam, in har na faɗi wani abu game da in ya sai a wannan zaman na, kana ga zan ja ne? Zan ce ban faɗa ba ne? Ni su nake yaƙa fa, zaman wasu wurin nake yaƙa, da akwai abun da a zamanan nawa har na kawo na faɗa, da wallahi zan nanata. Allah ya shirye ku. Allah ya ba ku lafiya, don tabbas ba ku da lafiya. To wanda ya kawo hukunci, zan shiga jawabi ba san a kashi zan tashi. Wanda ya kawo hukunci jiya mun fada, mun hasko gurin, yau ma zan hasko insha Allah. Wanda ya kawo hukunci ya kawo shari'an Allah, ya ce Allah ne ya faɗa, alhali Allah bai faɗa ba. Ya ce addini ne, alhali ba addini ba ne. Ya ce da shin manzanni suka zo kakaf, kuma ba haka ba ne, ba su ma san da zamansa ba. Kuma ya ce wajibi ne bauta Allah da shi. A ko wajen Shehu Tijjani ya yi ridda, a wajen Tijjani ma ya yi ridda, riddadde ne, kafiri ne. Kuma a wajen Tijjani kashe shi za yi. Wannan jawahir bayani ne. A yayin da yake lissafo ridda da asbabun ridda, sababbar zai sa mutum ya yi ridda, da abubuwan da yake ruguzawa mutum aiki, ya lissafo jiya mun kunno gurin. A ciki akwai zuwa da sabon hukunci, a ciki akwai juyawa hukuncin Allah da manzo baya ka ɗauki ra'ayin wani, duk ya lissafo gashi nan. Shafi ta 310, dal kutubi ilmiya, juzu'i na 2 kenan. Sai da lissafo kakaf ya ce wa illam yatub min riddatihi, mai musanya wa Allah hukunci ya kawo daban, ko mai zartawa kan abun da Allah ya hana, ko wanda zai ga aya da hadisi ya ce ba ruwan shi, ya ridda. Ya ce idan bai tuba da wannan riddan ba, kutila kufran, za a kai shi a matsayin kafiri. Ba ka kalla ba, ba ku kalla ba. Wa in lam yatub min riddatihi kutila madha? Kufran, za a kashe shi akan kafiri, shi kafiri ne. Kun kuje ku duba haka ne a wajen ko ba haka ba? Kun gane duka ya kawo asbabu ridda. Daga ciki akwai juyawa hukuncin annabi baya. Kun gani? Law qala Allah wa rasuluhu, ka annahu yaqulu law qala Allah wa rasuluhu, ko Allah ya fada, annabi ya fada, ni wanda na ɗauka nan shi zan bauta wa Allah, yana daga cikin asbabu ridda. Sannan kuma kaga kattikabil manhiyat, duk wanda ya hau ya zarce cikin abun da an hana ya ki hannuwa, irtikabil manhiyat. Kun kalla, mutum ya hau kan abun da aka hana ya ki sauka, ya ridda. Sannan kuma gashi kun gane, innal hukuma huwa wasfun min awsafillahi ta'ala. Hukunci, ka ce abu kaza Allah ya so ku yi, abu kaza annabi ya so ko ya ce ku yi, abu kaza akwai a addini ku yi, Tijani ya ce, wannan siffa ce daga siffofin Allah. Hukunci, innal hukuma huwa wasfun min awsafillahi ta'ala. Hukunci fa siffa ce daga siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Shehu Tijjani ce wa man gayyara wasfan min awsafillahi fa huwa murtaddun. Duk wanda ya musanya wani hukunci daga hukuncin Allah ko wata sifa daga sifofin Allah, ya yi ridda, gafo ne. Ka gane kai da ridda ba ya zarce da wani, ya zo da hukunci, ya musanya wani hukunci, tunda siffan Allah ne, shi mutumin Allah ne wanda ya ce Allah ne ya faɗa bayan Allah bai faɗa ba. Allah ne shi, annabi ya faɗa, ya ce annabi bai faɗa ba, ya aiko manzanni, Allah ya aiko manzanni, kaka ba haka ba ne, shi ne mutumin. Ko a jawabi man gashi riddadde ne, ya ridda. Ku je ka karanta, ku karanta na ku ka kal asbab da yawa a wannan gurin. Ya ridda. Can ƙarshe sai ya ce idan bai tubar wannan riddan ba, za a kashe shi kafiri. Za a kashe shi kafiri. Gashi nan. Me bambancin wannan maganar da na Imam Malik da na Ibn Taymiyyah guda uku nan? Me bambancin su? Ka aibanta Ibn Taymiyyah, to sai ka aibanta Imam Malik.
Don shi ce dukkan 'yan bid'a a sa su tuba, in ba su ba a kashe su. Shi 'yan bid'a ma ya ce hukuncinsa a wajen 'yan bid'a a kashe su, a kashe 'yan bid'a, ji Imam Malik. Bari in kunnan ku kalla. Imam Malik cewa ya kun gani ina ne? A ba wannan bane, afuwan, ina cikin at-tamhid, gashi nan. Imam Malik ya ce hukuncinsa, hada ra'ayu Malik fi haula hasab, qala bal fi kulli ahli bid'a. Duk 'yan bid'a Imam Malik ya ce a sa su tuba ko a kashe su. Gashi nan, fa in tabu illa kutilu. Imam Malik ya fada duk 'yan bid'a a ce da su su tuba, in ba su ba a kashe su. To me bambancin wannan maganar da na Ibn Taymiyyah da na Shehu Tijjani yanzu? Wani me bambancin su? Da Allah akwai magana ta ilimi mutum ya fahimta. Shi yasa muke aje lamban kira don al'umma muke wa magana, addini muke magana a kansa. In kaga kana da dalili, ka zo kai maganan dalili, kai baje kole. In babu dalili, to wannan sani gare ka, mun ganar wa al'umma ga abin da ke tafiya a ciki. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.